Ganin kuma wanda yake ba kowa ba nan, amma kuma ya je a lahira su ake kallo. E, khafidatun rafi'a. Haka Sayyidina Umar ma ya faɗa, ya ce khafadat a ada Allahi finnar, za ta kaskanta maƙiya Allah a cikin wuta, rafa'at auliya Allahi fil janna, za kuma ta ɗaukaka masoya Allah da shiga cikin aljanna. To wannan ɓangaren abin da ya shafi kafirai kenan da musulmi. To har a cikin musulmin, da wanda ya bi Allah da wanda bai bi Allah ba, ba ɗaya ba ne ba. Saboda haka a ranar alkiyama kawai wanda ya bi Allah shine kawai maɗaukaki, shi kiyama za ta ɗaukaka, wanda kuma bai bi Allah ba shi kiyama za ta ƙasƙanta. To Ubangiji Allah ka ɗaukaka mu da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah a ranar alkiyama ka sa muna cikin maɗaukaka. To sai ya ce iza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza ƙasa girgizawa. Rujjatil ardu, wannan girgiza ƙasar da ake faɗa ta nan duniya ba komai bace ba, ta lahira ita ce janu. In kana son ka ji girgiza ƙasa, to sai alƙiyama ta tashi. Yayin da kawai wanda yake kan ƙasa bai sani ba, kawai sai dai ji ya rufta. In ta girgiza ta abin nan motsa motsa mai tsanani, to kawai sai dai na sama kawai dinga gani yana ƙasa. Ta girgiza ta buɗe, kawai sai a danna a yi ƙasa. Shine idza rujjatil ardu rajja. To sai ce
وبست الجبال بسا فكانت هباء
Bassa. To bayan wannan, wa bussatil jibalu bassa, bussatil jibalu, za a dandake duwar watsu, bassa dandakewa. Duk wannan dutsen, duk tudun dutse, to za a dandake shi. Wanda ka fi sani, ka fi ganinsa, kake ganin kamar ba zai dandake ba, to ranar kiyama za a gan shi an dandake shi. Mu nan ba su goron dutsen nan muke gani ba, su dala. To ai ba duwar watsu ne ma manya akan wasu duwar watsun ba, ba su wuce dutsen jifa ba a wajen kan wasu duwar watsun. To amma duk da haka Allah tabaraka wa ta'ala yayi maganar wabussatil jibalu bassa, za a dandake dutse dandakewa. In an dandake shi, fakanat haba'an, dutse sai ya kasance ƙura, mumbassa, wadda aka watsa ta. Ka duba gaba da girman dutse, a niƙe shi ya koma kamar gari, ya koma ƙasa, a tarwatsa shi ya zama kawai duk ƙasa ta yi lebur gaba ɗaya, ba wani dutse. Wa yas'alunaka anil jibali, haka aka ce suna tambaye ka a bisa dutse, ka saboda girmansa, saboda ganin yanayinsa. To dutse ya za a yi da shi ya Rasulullahi alkiyama ta tashi? Yace fa qul yansifuha rabbi nasfa. Sai ai Ubangiji sheke shi zai yi, shine yansifuha rabbi, zai sheke shi shekewa. To sannan fa yazaruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiki sai Allah. Aka turo gireda aka ce ta zo ta nike dutse, wannan goron dutse yanzu aka ce gireda ta nike shi, za ta sha aiki. To amma kun fa yakunu ne shi kawai, fa ya zaro haƙa'an safsafan la tara fiha wajen wala amsa wala amta. Kawai duniya za a ganta yanda muke nan ɗin nan haka, ba tudu ba kwari, da haka za ta koma. Gurin da kake ganin dogon dutse, katon dutse, Allah ya sa an nike shi ya koma kamar gari, ya bi ƙasa shi ma. To dama shi amfaninsa kan mu motsa, ya danne mu kan motsa. To yanzu amfanin motsa ma ya tashi, an ma ya girgiza, kowa ya tafi. To shi ma dutse ba nasa ya ƙare ba, amfaninsa ya ƙare. To shine Allah yana ta tunasar da mu dai yanda fa alƙiyama za ta kasance, tun daga irin yanda yake faɗa tun kana nan duniya. Ka san in alƙiyama ta zo, in mutum bai ba Allah ba, ba fa zaman lafiya. Eh, bai zarwa qa'an safsafan la tarafiya iwajan wala amta. To shine ya ce fakanat, za ta kasance haba'an, ƙura, mumbassa, wata ke abai yaɗawa. To sai ce
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك
muqarrabun.
To idan aka je alkiyama za a kuma group uku. Eh, group ne guda uku a lahira, kuma group biyu 'yan aljanna ne, group ɗaya 'yan wuta ne. Eh, 'yan group ɗaya, Allah ya kiyaye mu da wannan group ɗin. Za a yi group group yakwa, akwai A, akwai B, akwai C. Eh, wurin Allah yadda A ɗin Allah zai gaya mana yadda za a yi da ita, tana da wuyar shiga. B ɗin ita ce ake ɗan taruwa a ciki, amma C ba kyau. Yauwa, ko a nan duniya first class ake nema. To yanzu gashi nan group ɗin Allah ya kasa, sai ce wa kuntum, za ku kasance a ranar alkiyama azwajan, dangi dangi, group group, salasa guda uku. Haka za a tashe mu ranar alkiyama. Sai ce fa ashabul maimana, akwai ma'abota dama, su ne wanda za a ba su littafin sa a hannun dama. Allah ka sa mu a ciki. Sai Allah ya ce ma ashabul maimana, wai wa ya sanar da kai meye ne ma'abota daman nan? Ka san su waye ma'abota dama? To bayani zai zo, za ka san su waye ma'abota dama. Sai ce wa ashabul mash'ama, da kuma ma'abota hagu, wanda za a ba su littafin su a hannun hagu a ce ku yi nan. To ya ce ma ashabul mash'ama, ka san su waye ma'abota hagu ɗin nan? Can ma ɗin ta ta'ajjubi ce. E, ma ashabul maimana, mamaki ta ta'azimi kai, mamakin girman ma'abota dama. Wannan kuma ma ashabul mash'ama, shi kuma tahqirun ne li sha'anihim. Eh, su kuma kaskanta su ake yi. An fahimta? To su ne wato dangi na biyu. Sai ce wasabiquna as-sabiquna. Wasabiquna akwai waɗanda suke marigaya zuwa aikin alkhairi. Sai ya ce as-sabiquna, imaimaita in baka manta karatun mu na fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban ba, to ka gane as-sabiquna as-sabiqun ko a ta'kid, yawa karfafawa. As-sabiquna as-sabiqun, marigaya wanda suke kuma marigaya zuwa aikin alkhairi. Sai Allah ya ce to kaga as-sabiquna nan, to ulaikal muqarrabuna. Allahu akbar, Allah ka samu a ciki. Ulaikal muqarrabuna, waɗannan su ne makusanta. Kaga a lahira aka ce Allah ya ce kai ne makusancinsa, kana kusa da shi. To ai ba ma sai an faɗi ni'ima ba, ba sai an faɗi kwanciyar hankali ba, ba sai an faɗi daɗi ba. Eh, ula'ikal muqarrabun, wayannan su ne makusantan Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce
في جنات
na'im, ice fi jannatin na'im, kuma suna cikin aljanna wadda take mun'imciya, aljanna wadda take mun'imciya. Su wayannan as-sabiquna as-sabiqun din su ne ake magana yanzu, suna cikin aljanna wadda take ta ni'ima. Wasu daga cikin malaman sun ce ashabul maimana da aka raba ashabul mash'ama, as-sabiqun as-sabiqun, yaya ayyukansu yake? To shine Shumaidi Ibn al-Ajlan yana faɗa, ya ce mutanen uku za su zama. Akwai wanda Allah ya halicce shi, ya taso tun tasowarsa aikin alkhairi yake, tun fi hadasati sinnihi, yana farko farkon shekarunsa aikin kirki yake, sun ba dawo ma alaihi, ya dawwama aikin kirki yake yi hatta kharaja min ad-dunya, har sai da ya fita ibar duniya akan bin Allah yake. Sai ya ce fa haza huwa sabiqul muqarrab. Amin dan annabi, amin. Wannan shine ake cewa sabiqul muqarrab was-sabiquna sabiqun. Tun asali dama bai san saban Allah ba, akan bin Allah ya taso, kuma akan bin Allah ya kare. To na biyu, mutumin da iftakara umrahu bizunubi, a san da ya taso, ya taso da saban Allah, yana yin zunubi, wadul gafla, ga kuma rafkanuwa, rafkana, ina shashanci da yawa. To amma sun maraja abi taubatihi, sannan sai komo ituba, idena wannan abun. To wannan shi ake cewa sahibul yamini, wato mai saban Allah amma ya tuba ya ba Allah, shine sahibul yamin. Amma akwai mutumin da kuma tun tasowarsa dama shagalalle ne, eh, dan tambele ne, ya shagala ya bar Ubangiji tun tasowarsa, kuma har ya bar duniya akan wannan tambelen yake. To shine ma'abocin hagu. Yawa, shine ma'abocin hagu. To wannan shine yanda suka rarraba. Amma wasu daga ciki sun ce Kawai as-sabiquna sabiqun annabawa ne, annabawa da kuma manzanni, an fahimta? Amma ashabul yamini su ne mabiya Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ba annabawa ba ne ba su, ba kuma manzanni ba ne su. Amma kuma ashabul shimali su ne masu saban Allah, wanda suke saba Ubangiji madaukakin sarki, su ne ashabul shimal. Mu'azu bin Jabal, Allah ya yarda da shi, ya faɗa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar, ma ashabul yamin wa ashabul yamin ma ashabul yamin wa ashabul shimal ma ashabul shimal wasabiquna sabiqun. Da ya karanta sai ya ce wa ashabul yamin ma ashabul yamin wa ashabul shimal ma ashabul shimal. An ce sai ya danke hannunsa haka, yatsansa sai ya danke, ya ce hazihi lil janna, sai ya watsa haka. Ya ce wannan danki ɗayan na aljanna ne. Allah haka zai ce waɗannan 'yan aljanna ne, wala ubali. Kuma tun da na danke na ce iya waɗannan 'yan aljanna ne, to aljanna za ta shiga, ba wata damuwa ni a gurina. Don albarka annabi, Allah ya sa da mu aka danko. Eh, to sai kuma ya ce ya kuma dankewa, ya ce wa hazihi linnari. Idan ke ɗaya hannunsa ya watsa, ya ce waɗannan kuma 'yan wuta ne, wala ubali, ko ban damu ba. Wanda aka danko da su a wannan danƙin na biyu aka watsa aka ce 'yan wuta ne, ya ce to shikenan, ba zan damu ba. Sai da tuna Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ma ta faɗa game da as-sabiquna. Yanzu mun ji wayancan ashabul yamin ma ashabul yamin, mun ji matsayin su, mun ji yanda Allah zai danka su, mun ji kuma yanda za a watsa su. Shine take cewa ataduna man as-sabiqun? Kun san su waye as-sabiquna sabiqun? Wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai sa su a cikin inuwarsa ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Da annabi ya tambaya, suka ce Allah da manzo su suka sani. Qala, sai ce allazina idza uqdul haqqa qabiluhu, su ne wanda in aka ba su haƙƙin su sai su karɓa. Sannan wa idza su'iluhu bazaluhu, in kuma aka tambaye su haƙƙin wasu sai su bayar da haƙƙin. Sai ce wa haka mulin nasi ka hukumihim li anfusihim. To a nan rigimar take ko? In ka ba da haƙƙi kuma an baka, to haka mulin nasi ka hukumihim li anfusihim. Ya kake jin an kama hukunci tsakanin mutane? Ga yan hizba ada yan da'awa duk ga mu da su a zaune. Eh, akwai yan da'awa. To an kawo hukunci, to ba sai ɗan hizba ba, kowa ana kawo hukunci. A matsayinka na malamin makaranta za a kama hukunci, a matsayinka na babba unguwa za a iya kama hukunci, kai a matsayinka ma na mai gida a gidanka za a kama maka hukunci, akan kowa ma za a iya kama hukunci. To auna ka ga za ka iya yin wannan hukuncin kamar yadda za ka yi hukuncin a kanka. To wannan suna sabiqu da sabiqun. Eh, sai ka daure ka duba, ka duba, ka ga wannan hukuncin yanda za ka yi wani, in kai ne a gurin za ka iya kanka haka. Wannan shine as-sabiquna sabiqun. Da fata an gane. Kaga.